Assalamu alaikum. To alhamdulillah, Notcoin sun cika alkawari, sun buɗe wa kowa da kowa claiming ɗinsa, wanda idan ba ku manta ba a jiya sun buɗe claiming, ko in ce a jiya suka fara buɗe wajen claiming ɗin nan, amma kuma sai ya zama iya masu Telegram Premium ne za su iya withdraw. So yanzu sun buɗe shi, kowa da kowa zai iya zuwa ya je ya withdraw. So kafin na nuna muku yadda ake withdraw ɗin, ina ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. So kamar yadda kuke gani, duk wanda ya yi wannan mining ɗin na Notcoin, so da ya shigo cikin Notcoin ɗinsa, in ya shiga wajen checking zai nuna mai nan, ko kuma ya ɗan jira. So da ya kawo shi nan gurin, ga guri nan da aka rubuta claim, so sai ya zo ya taɓa shi. So da ka taɓa wajen claim ɗin nan, so zai kawo ka nan gurin, sai ka taɓa next. In ka karanta, gashi nan, not like it used to be. So duk dai abubuwa ne na wannan ɗinsu, title ɗinsu da sauran abubuwa. So sai ka ɗan rinƙa karantawa, sai ka taɓa next. So duk wanda pejin da ya buɗe ma, kawai sai ka karanta, sai ka taɓa next. Karantawa tana da ɗan muhimmanci saboda wani lokacin shi zai taimaka ma ka san me za ka yi next. So wannan gashi nan bai fito ba, bari mu taɓa next saboda network ɗin ne ina ga bai da ƙarfi sosai. So wannan shine wato na biyun ƙarshe. So shi ma gashi nan mun taɓa next, sai wannan shine na ƙarshe. Gashi nan, Web3 is waiting for you. So gashi nan dai da sauran abubuwa a ƙasa, ga project ɗinsa nan, ga burning, ga waye, ga waye. So in ya kawo ka nan, sai ka ƙara taɓa next. So wannan next ɗin da zaka taɓa na ƙarshe shine zai buɗe maka ainihin inda zaka fara. So da farko in ya kawo ka nan gurin, gashi nan, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta connect wallet. So in ka taɓa wajen connect wallet ɗin nan, sai ka jira zai buɗe maka feji na gaba. So da ka jira ya buɗe maka, zai kawo ka nan ya ce kai creating ɗin wallet a Telegram, ko kuma in kana da Tonkeeper ko mai Ton ɗin nan ko ga su nan dai, sai ka zaɓi wacce kake da ita. In baka da ita kuma, sai ka buɗe wallet. So gashi nan na taɓa Tonkeeper tunda already ina da Tonkeeper. So wasu za ku ga dole sai sun buɗe Telegram wallet ɗin Telegram sannan su da su buɗe Tonkeeper ɗin su, amma ni tunda ina da ita, gashi nan na yi connecting da ita automatically. So kun ga zai nuna min na yi connecting again. Gashi nan ya rubuta mun connect wallet. To kawai sai na taɓa inda aka rubuta connect wallet ɗin nan. So gashi nan na taɓa connect wallet ɗin. So yana da ɗan nauyi sosai nan gurin. So bari mu jira ya wuce. So na ga gashi nan ya ɗan tsaya. So gashi nan na yi verifying. So gashi nan ya rubuta done. So shikenan, na yi connecting Ton ɗina da kuma wallet ɗina. So bari na koma cikin Telegram ɗina. So gashi nan na dawo back to Telegram. So ya kawo ni nan gurin. So yanzu na riga na yi connecting da wallet ɗina, ga ta nan a sama, za ku ga ya kawo mu nan. So a nan gurin mutum ya kula sosai, wannan za ka taɓa arrow ɗin nan da ya kalli sama. In ka taɓa plus ɗin nan, staking ne. So wannan arrow ɗin da ya kalli sama, da ka taɓa shi zai kawo ka wajen exchange da kuma wallet in Telegram da kuma level up to earn more ɗin nan. To sai ka zaɓi na farkon nan. So shine exchanger wanda zai nuna maka exchanges da za ka yi connecting da su. So gashi nan na taɓa exchange. So bari mu jira ya buɗe mana feji na gaba. So okay, sai mun taɓa continue. Gashi nan na sa continue. So ya kawo mu nan, ga Binance, ga OKX, ga Bybit. So kowacce za ka iya sawa, amma ni Bybit zan sa sabida a yanzu dai za su ɗan fi dama dama tunda ana automatically za ka iya P2P. Gashi nan na sa Bybit. So gashi nan na taɓa send. Yawa, gashi nan sai in taɓa send ɗin nan. Na taɓa send, ya tafi. So idan kana da Bybit, shikenan, sai ka taɓa nan yes I have it. In baka da ita, sai ka je ka buɗe. So gashi nan na taɓa I have it. In baka da ita, zan ajiye ma link a cikin description na bidiyon nan, sai ka shiga kai creating. So a nan gurin za ku ga waje biyu ne: akwai wajen da za ka sa wato wallet address da kuma wajen da za ka sa memo. So a kula sosai. So gashi nan yanzu na shigo cikin Bybit ɗina, wanda za ku ga na sa thumbprint ɗina ta buɗe. So yanzu zan taɓa wajen asset ɗin nan. So in na taɓa wajen asset, shine zai nuna mun wajen deposit. So gashi nan na taɓa wajen asset na cikin Bybit. So a sama za ku ga daga hannun hagu, gashi can a sama. So wajen deposit ɗin ya buɗe. So na ga ta yi wani farfar ne. So gashi nan, nan zan taɓa inda aka rubuta deposit ɗin nan. So gashi nan na taɓa shi. So in ka taɓa wajen deposit ɗin nan ya kawo ka nan, sai ka zo ka zaɓi na ƙasa na ƙarshe kenan. So ba wannan P2P ɗin ba kuma ba na farkon ba, sai ka zaɓi wannan deposit crypto ɗin nan. So gashi nan shi zan taɓa yanzu.
To gashi nan na taɓa deposit crypto, ya kawo ni nan. So tunda ban taɓa yi ba, zai kawo ni wani abubuwa, bari na cancel. So a sama idan baka ga coins ɗinka ba, sai ka zo nan sama inda ake searching, kawai sai ka rubuta TON. So gashi nan na rubuta TON, kun gan shi nan ya fito. So gashi nan zan zaɓi wannan gurin, shine TON ɗin nan. So gashi nan na zaɓi TON. So gashi nan ya buɗe, zai nuna min haka. So a ƙasa gashi nan zan zaɓi network, sai na ƙara zaɓar wato network ɗin TON. So gashi nan shi ma na taɓa shi. So gashi nan ya nuna min wannan notice ne, bayan ka gama karanta sai ka taɓa OK. Gashi nan na taɓa OK. So za ku ga akwai wallet address da kuma memo, wanda dole sai ka sa memo, kamar irin su Stellar ne, duk wanda ya san Stellar shi ma ana sa memo. To shi ma wannan haka. Gashi nan wannan shine wallet address ɗin. Sannan a ƙasa kuma akwai memo wanda dole ne sai ka sa shi, in ba haka ba za ka yi losing ɗin coins ɗinka. So gashi nan na kwafi wallet address ɗin, zan dawo cikin Telegram ɗina. So gashi nan zan sa shi a farko inda aka rubuta wallet address. Gashi nan na sa, sai in ƙara zuwa sai na kwafi memo ɗin nan shi ma. Gashi nan na kwafi memo ɗin shi ma, sai na zo na sa shi. So za ku ga an rubuta tag, an rubuta memo, to duk abu ɗaya ne. So gashi nan na kwafo shi, shi ma na sa. So kawai sai na zo na taɓa ƙasa gurin nan da aka rubuta keep going. So gashi nan na taɓa keep going, ya kawo ni nan. Gashi nan check your data. So yanzu ana abin da suke nufi, ka duba ka ga komai da komai daidai ne. Idan ka tabbata komai yayi daidai, so gashi nan bari na dawo na confirming. Kun ga ga wallet address ɗin da na sa, sannan ga tag ɗin da na sa, wato memo kenan. So sai na koma na tabbatar da cewar su ne. So gashi nan na riga na tabbatar da cewar su ne a nan. So kawai sai na taɓa inda aka rubuta let's good ɗin nan, looks good ko. So gashi nan na taɓa looks good ɗin nan. So sai abu na ƙarshe wanda za su ce ma kai confirming. So gashi nan confirm withdraw 3665 not. So kawai sai ka taɓa confirm. Gashi nan na taɓa nan, ya rubuta min nice. So shikenan, na riga na gama komai da komai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine a taƙaice yadda mutum zai withdraw ɗin TON ɗinsa daga cikin wato Telegram ɗinsa zuwa exchanger ɗinsa. So Allah ya ba mu sa'a. Sannan muna ƙara roƙonku ku daure ku yi mana subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, kuma hakan ne yake sa mu ci gaba da kawo muku irin videos ɗin da kuke so. Allah ya ba mu sa'a.